Assalamu alaikum ‘yan uwana maza da mata, iyayena. Iyayenmu, mu ɗin amana ne a gare ku, Allah Ubangiji ya ba ku. Idan muka cutar da ku, Allah ba zai ban mu ba. Kowace uwa burinta ta ga idan tana da ‘ya mace, ta ga ta aurar da ita ga miji na gari. Ba uwar da za ta zo ta aurar da ‘yarta, yau a dawo ana samun damuwa, gobe a dawo ana samun damuwa. Amma a wani ɓangaren iyayenmu sukan zaƙu akan cewa lallai lallai sai sun aurar da 'ya'yansu. Akwai waɗanda Allah ya rubuta har su zo duniya su koma gare shi ba za su yi aure ba. Haka Allah ya tsara musu. Wasu za su yi aure su fito, wasu idan suka yi dindindin sai mutuwa ce za ta raba. Amma yanzu iyayenmu sukan takura ma kansu akan lallai lallai kowane irin miji ya zo yana neman 'yarsu, wani ma ba za a yi bincike ba, za a ɗauka aure a bashi. Tun aure ba a je ko'ina ba, wata ba a rufe shekara ba ma, za ka ga an dawo ana samun matsala, ana samun damuwa. Wata daga lokacin da aka aurar da ita, daga lokacin da aka ce an cinye garar da iyayenta suka kawo mata, shikenan an fara samun damuwa. Ba a bincika menene addinin shi ba, wani ma ba a san menene addinin shi ba, za a ɗauki 'ya a bashi. Tunda a wannan zamanin da muke ciki, iyaye sun fi bincikan yana da kuɗi, ko da ba a san mecece sana'ar shi ba, in dai yana da kuɗi za a ɗauki aure a bashi. Ba za a bincika yana.